Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 77 wanda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mai alheri. Amin summa amin. Bayfix nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Saukar tsakar dare jirgin su yayi a harabar tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Washington DC. Muryar Chief Flight Attendant ne take zagaye cikin jirgin da sanarwar isowarsu, inda shi ya tada Falmata daga baccin da ya ɗauke ta. Matsanancin sanyin da ya rasu suwan Falmata lokacin da suke tako matakalar jirgin a yayin fitowa da bata taɓa jin makamancin shi ba, shi yasa ta sake shigewa cikin jikin Yusuf da yake ɗauke da Mama kafaɗar shi wacce take baccin ta naɗe cikin nauyin bargo. Sake kusanta ta da jikinsa ya yi yanayin da akwai tsananin sanyi ya furta. Bayan sun bi duk tsare-tsaren da yake dole a yi sa airport yayin da aka shiga ƙasar Amurka da ƙasar Amurka farko, kuma daga kan yin hoton yatsu zuwa hoton fuska da sauransu zuwa lokacin da jakankunan su suka zuwa. Yusuf ya ɗau babbar jakar kayansu domin baya so ya danka Falmata ƙananan jakankunan guda biyu a hannunta, domin ba su cika nauyi ba. 'Yar tafiya kaɗan suka yi suka samu wajen ma a cikin airport ɗin. Cikin sauri ya buɗe jakar kayansa bayan ya ɗora Mama a kan ƙafafunsa, wacce ta farka tana kalle-kalle baƙon wurin da haske ya wadata ya tamkar tsakar rana. Babbar rigar sanyi ya zaro cikin rigar shi cikin doguwar ya ce har ce mai buɗaɗɗen gaba irin ta Amerika. Fatima, sa rigar sanyi kada hunturun shi ya miki lahani, ya furta kan lokacin da ya zagaya mata rigar da jikinta ya taya ta sawa. Hijabin kanta ya gyara mata ya zarce da riƙo hannuwanta biyu da suka ɗau sanyi. Ya haɗa tafukansu waje ɗaya bayan ya kusanci jikinta sosai. Tsananin sanyi ya yi mata yawa da ya sa take jinsa har cikin cikinta. Jikinta sai karkarwa yake. Idanunta ba su cika lafiya ba suka fara tarar ruwan hawaye. Lura da hakan da Yusuf ya yi ya sanya shi rankwaɗo da kansa saitin kunnuwanta. Fatima, ki tashi mu tafi kafin zuwan ki ɗan jira a kawo miki ko kofi ne kafin zuwan jirginmu na gaba. Murya tana ɗan karkarwa ta ce, har yanzu za mu sake tafiya wani waje? Akwai sanyi da yawa a ba sanyi, ina da cutar matsalar numfashi. Na sani Fatima, za mu tafi zuwa matsayarmu nan da awa guda. Shiru ta yi ta sunkui da kai. Hannunsa ya kai ya ƙarasa jawo ta jikin shi. Ya haɗa su ita da Mama wacce ita ma sanyin wajen ya fara damunta duk kuwa da lodin kayan sanyin da suke naɗe da jikinta ya rungume su. Cusa fuskarta da ta da sanyi yake shiga ta ƙofofin hancinta a jikin shi. Domin jikin shi ya sa ta ji sauƙin sanyin tare da yin lamo ba ta ƙwaƙƙwaran motsi. Zaman mintoci 45 suka yi lokacin da sanarwa ta karaɗe ilahirin wajen. Fatima, tashi mu tafi, jirginmu ya fara shirin tashi. Tafiya awa guda da mintuna 20 a sararin sama ya sada su da birnin Rochester da ke babban garin New York ɗin Amurka da sanyin asubahi. Bai zauna ba sai da ya yi waya da Hajiya Umma ya sanar da ita saukar shi lafiya. Ta yi masa fatan alheri suka ajiye waya bayan ya biɗi da ta isar da saƙon saukar ta da gaisuwa ga mai martaba. Ya yi niyyar kiran matansa kuma ya fasa da nufin sai sun cimma masaukinsu sannan babu sha.
Shan wani wahala zaman jira ba suka sadu da wanda suka zo nema ƙarƙashin hukumar asibitin Mayu da Biya Maraɗi ya riga ya tura musu duk wani bayanai da ya kamata su sani game da hanyar tafiyarsu tun daga Nijar zuwa saduwa da asibitin na Mayu. Cikin mutuntawa bayan gaisuwar barka da zuwa Mr. Brian ya yi musu jagora zuwa wajen motarsa da zai ja su kai tsaye zuwa asibitinsu. A gajiye likis Falmata ta yi mazauni a bayan motar hannunta cikin na Yusuf. Bayan ta zauna ta kwantar da mama a jikinta da ita. Awanni 3 na gudun mota suka sada su da wannan asibitin. Asibitin ya yi suna a fasar Amurka da ma duniya baki ɗaya wajen ƙwararrun likitoci da suka shafi manyan gagarumin cututtuka haɗi da ingantattun kayan aiki irin na zamani. Dr. Williams Robert shi ne ƙwararren likitan cututtukan da suka shafi jini da yara da hukumar asibitin ta damƙa ma alhakin kula da lafiyar Safiya Yusuf. Don haka kai tsaye ofishinsa Mr. Brian ya dangana su da su. Babu jinkiri suka sami izinin ganawa da shi da daman ya san da zuwansu. Bayan sun yi takaitacciyar gaisuwa da harshen Turancin Amurka cikin sakin fuska Dr. Williams ya nemi da su makala Piloting Air Ambassador 'yar na'urar da ake makalawa a kunne domin amfani da ita wajen fassara yare kai tsaye zuwa kunnen mai saurare cikin harshen da ya fi fahimta. Tarin tambayoyi ne daki-daki ya dinga jero su game da matakin lafiyar mama. Yusuf na amsa mishi. Lokaci zuwa lokaci yakan auna mama da na'urorin auna marasa lafiya. Da hakan ya ɗauke su fiye da awanni 2 har sai da maman kana kici na gajiya. Nan ta ture hannun Dr. Williams daga cikinta fuskar ta a kwaɓe. Bayan ya tattara bayanan cikin na'urar mai kwakwalwar da ke gabansa kan tebur, ya musu izinin tafiya masaukinsu su huta zuwa gobe da zai sake ganin su. Wanda ya kawo su shi ya musu jagora zuwa masaukin nasu da ba shi da nisa sosai da cikin asibitin. Tafiyar mintoci ba su wuce 10 ba a mota. A tafiyar kafa zai kai minti 20 da ɗoriya. Tun gabanin zuwan su da kwanaki 5 Yusuf ya samu nasarar kama hanyar ɗan madaidaicin hayar ɗan madaidaicin gida na tsawon watanni 4 a nan. Bakin wata ya ƙaramar ƙofa ya dakata da su bayan Yusuf ya sauke musu jakankunan su da ke bayan motar. Mr. Brian ya miƙe ya masa 'yan makon gidan tare da shaida masa daga yanzu shi aikinsa ya ƙare, idan suna buƙatar wani taimako akwai ma'aikata na musamman da za su zo waɗanda aikinsu ne kulawa da su da lura da masaukinsu. Bayan Mr. Brian, Yusuf ya kama hannun Falmata da mama suka ƙarasa gaban ɗar ƙaramar ƙofar gidan tare da sanya ɗan makulli ya buɗe. Sai da ya zaunar da su a cikin falo sannan ya fita ya shigo musu da kayansu cikin sauri-sauri saboda tsananin sanyin da ke akwai, duk kuwa da cewa rana da ta take tsaka misalin 12 ne ranar agogon can. Ɗan madaidaicin falo ne ya bi da kallo wanda yake tsare babu wasu tarce illa kujeru da 'yan tebura sai TV da kayan kallo daga gefe tare da kan tarho ajiye bisa ɗan teburin. Ko'ina a share a goge tamkar ba dai a taɓa rayuwa a cikin gidan ba. Idanunsa ne suka sauka kan fireplace, ɗan wajen da ake tanada domin hura wutar ɗumama ɗaki. Da sauri ya ƙarasa wajen cikin zuciyarsa yana hamdala. Ya haɗa yan kututturen itatuwan ironwood da ya tarar a wajen da ba su cika yawa ba. Ya ɗau ta ashana tare da wulla wuta a cikin itatuwan. Hannunta ya riƙo ya kawo ta gaban wutar ya ajiye ta, ya ɗau mama ya ɗora bisa cinyarsa. Suka yi shiru suna ‘yan ƙara hannuwansu, ɗumin wutan na ratsa su. Suna jin yadda jijiyoyin jikinsu ke warwarewa.
Jini a jikinsu yana gudana. Fatima, mu yi sallah sai na fita wajen gari na biɗo mana kayan abin da za mu ci da kuma na amfanin gida. To, ta amsa tana miƙewa riƙe da hannunta. Suka shiga ɗaya daga cikin ɗakunan biyu da suka manne da juna. Ɗan madaidaicin gado ne a ɗakin na kwanciyar mutum biyu da yake shimfiɗe da rigar katifa. Sai matasan kai guda biyu gefen kwabar kaya ce. Ɗan ƙaramin agogo bisa teburin gefen gadon shine abu na ƙarshe da yake girke a cikin ɗakin. Gaba kaɗan daga fuskar gadon banɗaki ne wanda ake iya hango komai da ke cikin shi na murfin gilashi. Tare suka shiga banɗakin, ya gwada mata wajen awwala bi yayi ya dudduba a tsarin gidan da ba shi da girma sai tsaruwa ɗan cas da shi kamar a ɗauki. Bayan ɗakuna biyun da suke falo akwai kicin da ke ɗauke da 'yan abubuwan buƙata da ya zama dole a kicin. Cikin kicin ɗin an yi killataccen waje domin cin abinci, sai ƙaramin laundry da ke ɗauke da na'urar wanke kaya. Daga haka babu komai a gidan sai shimfiɗaɗɗen hardwood floor ruwan zuma da ya maƙale a kowane lungu da saƙo na gidan. Ɗaya ɗakin ya shiga wanda ya tarar da shi ya ɗara wancan a girma, haka ma kayan ciki sun fi na wancan girma. Sannan a cikinsa akwai ɗan ƙaramin fireplace da babu a ɗaya ɗakin. Cikin sauri ya shiga ban ɗakin domin yin uzurin shi. Abin da ya bashi mamaki tare da yi masa daɗi lokaci guda bai wuce ganin Falmata ta gama ɗaura awwala har tara a gaban shi tamkar suna ban ɗakin tare. Nan ya fahimci banɗakin ɗaya ne mai ƙofa biyu a tsakanin ɗakuna biyu da ke ƙira irinsa ɗaya. Sai dai wannan akwai gilashi a tsakaninsu. Ya ji daɗin ganin banɗakin a haka ba don komai ba, don sai ya sake samun kusanci da ita a matsayinta na mai laluri a kuma baƙon guri da bata kai ga haddace tsarinsa ba, bare ta iya yin gaban kanta a yayin mu'amalar cikin gida. Baban Mama ta kira sunan shi cikin sanyin murya, muryar kacin da ta gama sallolinta tana son fitowa daga ɗakin ta gaza gano ƙofar. Ga sanyin da take ji yana daɗa ruɗa ta gami da sassaukar yunwa da ta fara gallabar 'yan ta. Da sauri ya ƙaraso, kasantuwar daman hankalinsa na gare ta, ya fito zuwa ɗakin riƙe da Mama wacce take sanya 'yan ƙafafunta a duk inda ya ajiye nashi. Yana tura ƙofar cikin rashin sani tana tsaye a wajen ƙofar ta ɗan daki fuskarta. Nan ne ta yi ƙara ta furta tana murza goshinta. Da sauri ya saki hannun Mama ya ƙarasa gami da tallafo ta jikin shi. Ya riƙo ƙugunta ya ɗora kafin a kan goshinta yana murzawa a hankali. Ki yi haƙuri Fatima, ban san kina kusa ba, akwai zafi. A hankali ta zame jikinta, ban ji ciwo ba. Ka kai ni ɗumi nan akwai sanyi. Bai zauna a gaban fireplace ɗin ba, yana tsaye a kan ƙafarsa ya zura hannayensa biyu cikin aljihun suweta da ke jikinsa ya ce, Fatima, za ni dubo wajen gari, ku zauna nan kada ki tashi. Ba ni jinkirtawa zan dawo, me kuke so daga abinci? Fafa, ni ma yunwa fa nake ji, ta hakan tana fiwa da kuka. A kai ni wajen jakar kayanmu, akwai 'yan abu, akwai meat pie da samosa, sai mu ci mu sha ruwa ko? Eh mana Fafa, ka kawo mana jakarmu. Bayan ya miƙo mata jakar kayanta ta ciro ƙunshin meat pie da samosa da suke naɗe cikin takarda. ‘Yar ajiyar zuciya yana juyawa kan ƙafafun shi. Taku biyu ya yi ya ji ta kira sunan shi, "Baban Mama, ka tsaya ka ci abinci." Kallonta ya ga ita ma bata kai ga fara cin abincin ba. Sai Mama da ta danƙa meat pie babba guda ɗaya. Ku ci abinci Fatima, idan na dawo zan ci rabona. Bata amsa ba ya juya domin ya kara da ya tafi.
Sanin da ya yi idan yammaci ta yi sanyi na iya ƙaruwa. Baban mama ta sake kiran shi Fatima ya ce yana juyowa. Ganin ta ɗora idanunsa akan fuskar ya ɗora idanunta akan fuskarta. Sun da kai ta yi da za ta iya hana shi fita za ta yi. Kar ya bar su su kaɗai ta ce kaɗa da wuri. Shiru ta yi tana jiran amsarsa da shi kuma ya ji kalmar ta ɗarsa a ran shi da wani irin yanayi da ya sanya shi murmusawa yana ci gaba da kallon fuskarta inda yake tsaye. Saboda nan ba waje ne ba mu san kowa ba, kar ka daɗe ko mama za ta nemi wani abu. Kar ki damu Fatima ya ce yana ƙarasa barin falon ya fita gami da rufo ƙofar. Shiru ta yi ta kasa cin wani abincin kirki duk kuwa da yunwar da take ji. Tana jin kanta a nesa sosai da ƙasarta ta haihuwa kewar nahiyarta da al'ummarta. Yaranta 'yar ƙasarta na taso mata yanayin tsananin sanyin nahiyar nan. Sam bai mata daɗi ba, ya yi yawa, ta gwammaci rana irin ta nahiyarta tabbas kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Zaman jiran awowi 3 da lokaci ya kai gefen la'asar, nisansa ya kai na kwanaki 3 a wajen Fatima. Ta sauya salon tagumi ya fi iri 8. Mama kuwa baccinta take hankali kwance bisa jikin mamarta. Karar buɗe ƙofa ya sanya ta ɗago kai gami da mai da hankalinta kacokan kan ƙofar da fatan jin tashin muryarsa. Sallamarsa ya sa fara'ar da ba ta da masaniya daga inda ta ɓullo bayyana a fuskarta. Ya shigo da kayayyaki niki-niki hannun shi bakinsa na amsa gaisuwar barka da dawowa da take jera masa. Fita ya yi tare da sake shigowa da wasu kayan a jakankuna takarda. Bayan ya sallami mai taxi da ya kawo shi, ya rufe ƙofar tare da ƙarasowa kan kujera ya zauna daga gefenta. Ɗaya daga cikin jakar kayan ya jawo ya ciro safar hannu su da suka kai saiti 8, haka ma na ƙafa ya ajiye su a gefe ya ci gaba da zaro manyan riguna da ya sanya su kai guda 6 na mata masu launuka daban-daban. Kuma Fatima sauya wannan rigar. Domin ta fi nauyi ta sauya rigar jikinta da wata lallausar rigar sanyi da aka yi ta da fatar dabba cikin kankara wato biya mai ɗauke da launin fari da baƙi da ta kawo mata iya gwiwarta. Ta zame hijabin kanta da ya ɗora mata hular sanyi da take maɗin rigar. Ya zarce da riƙo hannayenta ya zura mata safar hannu. Sauka ya bisa gwiwoyinsa bayan ya kamo tafukan ƙafarta ya fara ƙoƙarin saka mata safar. Cikin sanyin murya ta ce baban mama zan iya sakawa tare da kai hannunta ta sauke a kan nashi. Hannun da yake sanyi ƙalau saboda yawon da ya yi a waje. Muryar shi a ƙasa ya ce zan sa miki Fatima hakkinki ne na kula da ke. A hankali ta ɗauki hannun ya ɗauka ya ɗora bisa cinyarsa. Cikin sannu kan hankali ya sanya mata safar. Na gode ta furta. A wani irin yanayi na jin tsatsar kusanci shi da ta tsinci kanta da bata taɓa jin irin shi ba. Wani shauƙi mai daɗi ya fara ɗibar ta. Kin yi kyau ya ta tsinci muryarsa. Don murmusawa ta yi duk da ba ta ganinsa. Tana jin tashin muryarsa ya maida mata da martanin murmushin. Bayan tarin suturin da ya sayo musu da fiye da rabin su masu nauyi ne, kayan sanyi, takalma da sauran suturu da bargunan rufuwa, ya sayo kayan abinci da fiye da rabin su na cikin gwani da kwalaye ne irin wanda yake hasashen za su iya ci, musamman ma Falmata. Shi ai ya saba fita ƙasashen ƙetare ya saba da irin cimarsu. Mama kuwa ya sayo mata kunun yara daidai shekarunta da yake tsammanin za ta so shi kasancewarta ma'abociyar shan kunu, sai turarurruka da sabulai da sauran ƙananan abubuwan buƙatu na gida, sai kuma itacen wutar ɗumama ɗaki da ya ƙaro musu. Shi ya ajiye komai a mahallinsa da ya dace da hakan.
Ya ɗauke shi har lokacin da duhun dare ya fara shigowa, ya sake hasashen magariba ta kawo jiki. Ya duba lokacin sallah ta yanar gizo ya ga cewa lokaci ya yi. Bayan sun idar da sallan magariba, da kansa ya shiga kicin domin samar musu da abin da za su ci. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.